ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibadir Rahman, a cikin wannan gari mai albarka, garin Gombe, a arewacin Najeriya. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan shine majalisinmu na 22 a cikin wannan littafi, insha Allah, a yau da ke ranar 19 ga Jumadal Akhira, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan ɗaya, wato watan January, miladiya ta 2022. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata cikin littafi, har yanzu muna cikin bayani akan wato kuskuren da wasu suka yi da shedan yake raya wa mutum a zuciya na dogaro ga cewa wato ka yi wa Allah kyakkyawar zato, wannan kuma zai sa ka sakankance kai ta zunubi. Mutum ya ci gaba da aiwata zunubi, shedan sai ya ci gaba da raya maka cewa ai Allah ta'ala mai rahama ne ga bayinsa, ai Allah zai ma rahama, Allah mai gafara ne, Allah zai ma gafara. Wannan yanayin ya jefa wasu su suka riki wannan a matsayin sababi da zai ba su lasisi na su ci gaba da sabon Allah. Akan wannan magana muke ci ko wanda malam ya nuna mana wannan babban kuskure ne. Wasu su ma sun yi wannan abin nan zato wanda ba daidai ba, kuma ya jefa su cikin halaka. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka malam ya yi Wato unwani wanda daga kansa za mu tashi, mun fara ma mun ce za mu maimaita shi saboda mu ƙara sababin gabaki ɗaya. Malam sai ya take akan husnul zanni huwa husnul amal. Unwani na gefe da malam ya ce husnul dhann, abin da ake cewa mutum ya yi wa Allah kyakkyawan zato, huwa husnul amal, shine mutum ya aiwata abin da ya kamata. Ka inganta aikinka shi yake nuna cewa ka yi wa Allah kyakkyawan zato. Wasu bayanai akan wannan ya riga ya gabata, amma malam sai ya ƙara yin unwani na gefe saboda ya ƙara jaddada wannan. Malam yake cewa wa man ta'ammala hadha al-mawdi' haqqa at-ta'ammul alima anna husna adh-dhanni billah huwa husnul amali nafsu. Malam yake cewa duk wanda ya zurfafa tunani, ya yi karatun ta nutsu ga wannan matsala da muke kan tattaunawa, zai gane cewa, zai fahimci cewa kyautata wa Allah zato shine ka kyautata ayyukan da kake aiwatawa. Inganta aikinka yake nuna cewa kyakkyawan zato da kake da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce fa innal abda innama yahmiluhu ala husnil amali husnu dhannihi bi rabbih annahu yujazihi ala a'malihi. Dan adam a matsayinsa na bawa, abin da ainihi yake tunzura shi yayi aiki na ƙwarai, abin da yake motsa shi ya sa ya ji cewa ya kamata ya aiki nagari, ba abin da zai sa shi wannan sai dai kyakkyawan zaton da yake ga Allah, akan cewa me, cewa Allah ta'ala yujazihi ala a'mali, ya san duk aikin da yake yi yana da kyakkyawan zato Allah zai masa sakayya, bai aikin banza ba. Wa yuthibuhu alaiha, kuma yana yi wa Allah kyakkyawan zato cewa Allah zai bashi lada kuma Allah zai masa sakayya akan wannan aikin. Wa yataqabbaluha min, kuma yayi wa Allah kyakkyawan zato cewa aikin nan da yake yi Allah zai karɓa, idan Allah ya karɓa Allah zai masa sakayya. Kamar yadda wancan darasi muka tunatar da juna, ko da misali in ka duba me yasa mutum zai sha wahala, me yasa zaka yanke bacci kana cikin jin daɗin baccinka, me yasa zaka yanke baccin nan ka tashi da asuba ka je ka yi sallah, me yasa? Saboda kyakkyawan zato da kake yi wa Allah cewa Allah in na yi sallah Allah zai karɓa, in ya karɓa zai saka mini, zai sa ni aljanna. Me yasa mutum zai bar harkokinsa ga baki ɗaya ya biya maƙudan kuɗaɗe ya tafi aikin hajji, wani lokacin ya yi wata ɗaya duk ya bar harkokinsa na samun kuɗi, kuma ya je yana ta kashe kuɗi ne? Me yasa zai yi wannan? Ai yana da kyakkyawan zato ne ga Allah cewa ai Allah ta'ala zai karɓi wannan aikin, in kuma Allah ya karɓa Allah zai saka mini. To kaga wannan shi yake nuna cewa ashe kayi wa Allah kyakkyawan zato shi yasa kake aiki na gari. Ai wanda bai da wannan kyakkyawan zato ai ba zai ma yi ba, ce kawai asaran kuɗi na a banza, saboda shi yana ganin in ya biya kuɗi ya je aikin haji ko ya yi sadaka ko ya yi zakka aikin banza ya yi, saboda bai yi wa Allah kyakkyawan zato cewa Allah ta'ala shine mai biyansa ba. Ashe maganar da malam ya kawo a nan ashe ka'ida ce cewa alaman cewa mutum ya yi wa Allah kyakkyawan zato shine yawaita ayyukansa na lada da kuma kyautata ayyukansa. Malam yake cewa falladhi hamalahu ala husnil amali husnul dhann, abin da yasa mutum ya kyautata aikinsa ai kyakkyawan zato ne ga Allah. Fa kullama hassana dhannahu bi rabbih hassana amala, duk lokacin da mutum ya yi wa Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala kyakkyawan zato, to zai kyautata ayyukansa ne. Wa illa fa husnu dhanni ma'a ittiba'il hawa ajzun. In ba haka ba, mutum kawai ya ce shi ya yi wa Allah kyakkyawan zato, amma kuma zai bi son zuciyarsa, bai zai yi abin da Allah ta'ala ya ce ba, wannan gazawa ce, wannan rauni ne. Cewa kawai ka yi wa Allah kyakkyawan zato ba za ka yi sallah ba, wannan rauni ne. Kama fi hadith Tirmizi wal Musnad Min hadithi Shaddad bin Aus عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله، أو لفظ وتمنى على الله الأماني. Wannan hadisi da karɓo daga Aus, abin nan, Shaddad bin Aus, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: alkayis, waye mai wayo, mai dabara, waye mai cikakken hankali da ya san ya kamata? Man dana nafsahu. Malamai suka ce dana nafsahu wa hasaba nafsahu, shine yawa kansa hisabi, yayi wa kansa adalci na wajen aikin da zai yi. Wa amila lima ba'da al-maut, yayi ta aiki, yawa kansa hisabi, yana aiki yana lissafin bayan mutuwa. Duk aikin da zai ke yi yana tanadi ne na bayan mutuwarsa. Kaga wanda yake aiki na tanadin bayan mutuwa, ai aikin ƙwarai zai yi. To wannan shine mai hankali, shine mai wayo, shi ya san ya kamata. Wal ajizu, mai rauni fa, ba raunin ƙarfi ba, raunin tunani da basira. Mai raunin basira fa, matba'a nafsahu hawaha, shine mai bin son zuciyarsa. Wanda kamar yadda muka faɗa, bin son zuciya yakan sa mutum ya saba wa Allah. Balma wani lokacin son zuciyarka ma in baka yi hattara ba, sai ya dawo shine yake jagoranta ka, shine Allahnka. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. San zuciya sai ya dawo Allahnka. Allah ya ce kakka yi, san zuciya ta ce ka yi, sai ka biya wa san zuciyarka. Kaga shine mai umurtanka, sabanin Allah kenan. Ka bi umarninsa, ka saba umarnin Allah. To saboda haka ashe mai raunin hankali, mai raunin tunani shine wanda zai tabbata zuciyarsa ta abin da zuciyarsa ta ga dama, amma duk da haka wata manna ala Allah amani, amma kuma zai taiwa Allah wai yana kyautata zato gurin Allah, yana bin son zuciyarsa, amma yana ta tunanin cewa Allah zai bashi gaza, Allah mai gafara ne, Allah lafiya ne, Allah mai rahama ne. To wannan shine mai raunin tunani, mai raunin zuciya. An fahimci wannan qadiya? Wannan hadisin na da ɗan rauni kamar yadda malamai suka bayyana. Malam sai yake cewa wa bil jumla, a taƙaice, fa husnul dhann, kyautata zato ga Allah, inna ma yakunu ma'ani qadi asbabin najati. Abinda ake cewa kyautata wa Allah zato baya yiwuwa, yana samuwa ne sai dai tare da me? Tare da samar da sabuban da zai sa ka kuɓuta daga azabar Allah. Wa amma ma'ani qadi asbabil halaki fala yata'atta ihsan adh-dhann. Amma mutum ya ce wai wato munanan ayyuka zai ta yi, to wannan fa bai yi daidai da kyautata wa Allah zato ba. Wannan baya daidai da kyautata wa Allah zato. Kyautata wa Allah zato dole sai ya haɗu da me? Ayyuka nagari. Malam sai wani yake cewa alfarqu baina husni dhanni wal ghurur. Bambanci tsakanin kyautata wa Allah zato da kuma ruɗuwa. Da shedan zai sa mutum ya shiga cikin ruɗuwa ya ɗauka wai yayi wa Allah kyakkyawan zato ne. Fa in qila, idan kuma aka ce ai a can baya ya ce sabon Allah, bin san zuciya je ka cikin halaka, baya daidai, baya ba su tafiya tare da me? Da yi wa Allah kyakkyawan zato. Idan wani ya zo ya ce ai ya ta'atta zalika, sai wani ya zo ya ce kamar yana sa bai yadda da abin da aka faɗa baya ba, ya ce a wannan zai yi mana, ai zai iya, ana iya haɗawa ka bijirewa dokar Allah, ka saba wa Allah, ka tsokana azabar Allah, kuma ka yi wa Allah kyakkyawan zato, ai Allah mai gafara ne. Idan aka faɗi wannan, malam yana so ya mai da martani kenan. Wa yakunu mustanadu husni dhanni si'ata maghfirati Allah wa rahmatihi wa afwihi wa judihi.
Cewa to su kuma sai suka kafa dalili cewa a ga abin da suka ce cewa wannan zai yiwu. Me madogaran kyautata wa Allah zato? Ai shine faɗin gafarar Allah subhanahu wata'ala. Ai gafarar Allah na da faɗi. Wa rahmatihi, kuma rahmar Allah na da faɗi. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Wa afwihi, afuwar Allah, yafiyar Allah ai tana da faɗi. Wa judihi, karamcin Allah, ai karamcin Allah na da faɗi. Wa anna rahmatahu sabaqat ghadaba. Duk wannan sun dogara da cewa to ai kaga ai rahmar Allah ai ta riga me, ta rigayi me fushin Allah, kamar da ya zo a hadisul qudusi ko rahmati sabaqat ghadabi. Wa annahu la tanfa'uhu al'uquba. Duk fa madogaran su cewa to ai Allah me zai karu da shi don ya azabtar da wani? Ai Allah ba zai karu da komai ba. Wala yadurruhu al'afu, kuma in ya yafe wa mutane me zai cutu da shi? Saboda haka wannan shine madogara da suke tunanin cewa da shedan zai ya raya wa wasu wanda suka gino a kai, suke ganin cewa ka ci gaba da sabon Allah, ai rahmar Allah na da faɗi, in Allah ya yafe maka ma to asarar me Allah ya yi? In Allah ya maka uquba, wace riba Allah zai samu? Saboda haka Allah ba zai ma uquba ba dan bai abin da zai masa ba, bai karu da komai ba. Kuma zai ma afuwa, dan ya ma afuwa mai ba abin da ya rage masa. Ka duba yadda shedan ke hankali wasa da hankalin mutum. Kuma wannan abin da malam yake faɗa raddi ne yake yi wa wasu, musamman wayanda suka sufanci, duk raddi yake musu, saboda cikin wayannan littafan duk irin wayannan suka jibga a ciki. Shi yasa sai ga mutum ya fi kowa nuna yana ƙaunan Allah, yana ƙaunan manzon Allah, ya fi kowa zikiri, amma ba ta'asan da ba zai yi ba, babu saɓon Allah da ba zai yi ba, saboda irin wannan shubhar da tunanin cewa ba ai rahmar Allah ya ta wuce nan. Shekarun baya wani abu kullum ina tunawa har na bakin ciki. Wata ɗaliba a ɗaya daga cikin jami'o'i aka kawo mana ƙaran yanayin da take, mahaddaciyar Alƙur'ani ce, za ta iya karanta ma izu 30 ko tuntuɓin harshe ba ta yi ba, amma da ita ake zuwa party a university, da ake ita ake zuwa club. MSS sai suka damu, abun ya dame su da me shine wanda yake ban wannan yake gaya mu wannan shi amir ɗinta ne a wannan lokacin, amir ɗin sai ya kira, sai ya zauna da ita, cewa bayar Allah, abun mu yana tayar mana da hankali, gashi gashi. Sai ta ce ka, amma mutane akwai jahilci. Ce yanzu wadan na je club istighfari nawa zan yi kawai a gama da wannan. Wallahi malam, haba wannan haba, na zauna na yi tilawa izu 20 na gama da duk wannan abin da kake damuna. A cikin awa 3 na gama da izu 20, duk abin da na yi jiya dare duk an kankare min, a wuce ni. Ka duba yadda shedan yake wasa da hankalin mutum. Saboda haka abin da malam yake faɗa a nan ba wai almara ba ce cewa babu, sawa'un wasu sun karanta ko ba su karanta ba, shedan irin yadda ya raya wa'ancan din yana raya wasu yanzu ma har yanzu. Wa yanda shayatin la yuhi ba'dhum ila ba'd, yanda suka yi wancan wahayi haka za su gaya wasu nan. Sai yasa irin wannan karatu yana da muhimmanci. Kai da kake ji sai ka yi tunanin cewa yanzu dan adam zai yi wannan. Akwai wanda suka faɗa wannan tarkon, kuma akwai wanda suke ciki har yanzu da irin wannan cewa sai ba Allah kyakkyawan zato ba a ta'asan da mutum ba zai yi ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Malai ce idan suka faɗi wannan, ƙila ga amsar da za a ba su. Sai a ce al'amru kadhalik, al'amru hakaza, afwan, al'amru hakaza. Ai yanda lamarin yake shine, ku saurara ku ji. Yanda kuka faɗa hakan ne, amma wallahu fawqa dhalika. Ai Allah ya ba wuce faɗin rahamarsa da girman yafiyarsa da gafararsa, Allah ya ma wuce nan. Wa ajal wa akram, ai Allah duk abin da kuke siffanta shi, ai karamcin Allah ya ma wuce nan. Wa ajwad wa arham, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa rahma. Walakin, amma fa, inna ma yad'u zalika fi mahallihi al-la'iq bihi. Amma Allah faɗin rahmarsa da rahmar Allah da gafarar Allah da karamcin Allah, Allah na sanyawa ne a inda ya dace da shi.
Ko ba haka ba? Eh, Allah mai faɗin rahama ne, amma rahamarsa yakan sanya rahama inda ta dace. Allah mai faɗin gafara ne, yakan sanya gafararsa inda ya dace. Fa innahu subhanahu mawsufun bil hikma. Ai Allah ta'ala ya siffantu da hikima, har ya kira kansa alhakim, ko ba haka ba? Saboda haka me hakim? Shine wanda yake sanya abu a inda ya dace da shi. Saboda haka rahamarsa inda ya dace yake sawa, gafararsa inda ya dace yake sa wannan gafarar. Saboda haka Allah ya siffatu da hikima wal izzati wal intiqam. Ya siffatu da hikima kuma ya siffatu da buwaya da kuma ɗaukan mataki akan duk wanda ya saba wa Allah. Ai duk wannan cikin sifafin Allah ne. Azizun zuntiqam, ko ba haka ba? Shine aziz, shine zuntiqam, shine mabuwayi, ba abin da yafi ƙarfin Allah, ba wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin Allah. Kuma Allah ta'ala shine mai iya ɗaukan mataki akan duk wanda ya saba masa. Kuma ya siffantu wa shiddatil batsh, kuma Allah ta'ala ya siffantu cewa Allah ubangiji ne mai tsananin fushi in ya fusata. Inna batsha rabbika la shadid. Duk wannan sifofin Allah ne. Wa uqubati man yastahiqqu al-uquba, kuma Allah ya siffantu da cewa shine mai yi wa wanda ya cancanci uquba uquba. Duk wanda ya cancanci uquba, Allah shi yake da ikon ya mai uquba. Duk wannan cikin sifofin Allah ne. Saboda haka in kana kallon Allah ta ɓangaren cewa mai yawan gafara ne, mai yawan rahma ne, mai yawan kaza ne, eh haka ne, ya ma duk yadda kake tunani. Amma a ɗaya janibin shine fa mai tsananin fushi, shine mai uquba, shine mai azabtar da wa da azabar da ba mai irin azabar. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Wannan shine. To sai ka hada duka biyu. Wannan wata nukta ce a nan da ya kamata mu fahimta, wanda malama aqida suka sha faɗa. Kullum a matsayinka na rayuwa, a matsayinka na musulmi da kake kan rayuwa, to ka hada bainal khawfi war raja, kamar da malami mana bayani. Tsoron azabar saboda shine shadidul iqab, inna batshahu shadid, azizun zuntiqam ne. Kana tsoron azabar Allah, kuma a ɗaya ɓangaren kuma kana haɗawa da me? Da kwaɗayin samun rahmar Allah, saboda shine ghafur, shine rahim. Duk lokacin da mutum ya bar ɗaya, zai samu matsala. Yanzu wanda suke irin wannan, su ɓangare ɗaya suka ɗauka, sun ɗau ɓangaren raja, cewa Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne. Wannan shi yasa kawai sai suka sakankance, suka yi ta abin da suka ga dama, sai suka faɗa babban kuskure. Kamar yadda lokacin da mutum ya yi wa Allah mummunan zato, ya kasance shi ɓangare ɗaya yake wa Allah kallon da yake wa Allah, Allah shadidul iqabi ne, Allah kaza ne, Allah kaza ne, sai ba zai kyautata zato ka ba ga Allah, sai tunanin fa shi fa ba yanda za a yi dan adam ya kuɓuta daga azabar Allah. Shi ma sai ya faɗa kuskure. Shi ma da ce dan sai ya rinjaye shi cewa ai duk abin da kai fa ba za ka kuɓuta daga azaban shadidul iqabi ba fa. To kaga sai a samu matsala. Amma sai an haɗa duka biyu, wannan shi zai sa wani lokacin ka tuna rahmar Allah, ka tuna Allah mai rahama ne, kana tunawa cewa kuma shine mai tsananin uquba. An fahimci wannan? Malai ce ai Allah ya sifatu da duk wayannan sifofi. Falau kana mu'awwilu husni dhanni ala mujarradi sifatihi wa asma'ihi lashtaraka fi dhalika albarru wal fajir. In dai kawai madogara, abin da mutum zai dogara da shi dan ya kyautata wa Allah zato, shine kawai ka san sifofinsa, cewa Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, sunansa Rahimu, sunansa Gafuru. In sanin wannan ne, ai da mai saɓon Allah da mai bin Allah, ai duk sun yi tarayya akan wannan. Musulmi mai saɓon Allah ai ya san Allah Gafurur Rahimu ne. Mai bin Allah ma shi ma ya san Allah Gafurur Rahimu ne. Me yasa wannan ya bi Allah, me yasa wannan ya saba wa Allah? Ai da sun zama duk ɗaya kawai. Tunanin dai wannan ne shi kadai. Kazalika wal mu'min wal kafir, da kafiri da mumini duk sai su zo ɗaya. In dai duk sun yadda cewa Allah mai gafara ne, kafiri sai kafircinsa cewa Allah mai gafara ne. Wa waliyuhu wa aduwuhu, waliyin Allah, mai bin Allah, mai tsoron Allah, mai imani, da sai su zo ɗaya da wanda mai saɓon Allah ne, ba da tsoron Allah, da sai su zo ɗaya.
Malam sai yake cewa fama yanfa'u almujrimu asma'uhu wa sifatuhu wa qad ba'a bi sakhatihi wa ghadabihi wa ta'arrada li la'natihi. Saboda haka shi mujrimi mai sabon Allah, sunayen Allah da siffofinsa na rahma, Allah ghafurun ne, Allah rahimun ne, Allah mai rahma ne, Allah mai yawan gafara ne, wannan fa ba zai amfanar da mai saban Allah ba muddin ya jawo wa kansa fushin Allah. Ya saba wa Allah, ya jawo wa kansa fushin Allah, kuma ya ta tunanin ne shi ya dogara da Allah ghafurur rahimu ne. Da alaman cewa wannan ghufran na Allah ta'ala da rahmar Allah fa ba za ta shafe shi ba kenan. An fahimci wannan ko? Mala yake cewa wa waqa'a fi maharimihi wa intahaka hurumatihi, ya fada cikin abin da Allah ya haramta, dokoki da Allah ya sa masa, iyaka da Allah ya sa masa, ya ƙetare iyakan Allah, kuma wai da sunan wai yayi wa Allah kyakkyawan zato. Ashe sanin Allah, kasancewa Allah mai rahama, Allah mai gafara, da alaman cewa shi bai da rabo kenan. Malam sai yake cewa bal, amma abin da yake shine daidai, husnul zanni yanfa'u man taba wa nadima wa aqla'a. Kyakkyawan zato, kyautata wa Allah zato, yana amfanar wanda ya tuba ne. Ka san kayi kurakurai sai ka tuba. Kyakkyawan zaton nan shi zai sa Allah ya karɓi abin nan tubarka aiko. Wa nadima, mutum yayi nadama, ni na aiwata kaza, ni na yi kaza, Allah ka gafarta mini, Allah ka yafe mini. Saboda ka yi wa Allah kyakkyawan zato cewa shi mai yafiya ne. Ina fata an gane. Shi yasa sai ka tuba. Ka san Allah ta'ala in ya kama ka da uquba ba za ka, in ya kama ka da uquba ba za ka kuɓuta ba. Shi yasa ka tuba. Kadhalika wa aqla'a, kuma ka jefar da abin da kake yi, zunubin da kake yi sai ka bari. Da kana cikin yi, ba wai ka ci gaba da yi, kana cikin zunubin kana cewa astaghfirullah, kuma kana ci gaba da yi kana cewa inna Allah ghafurur rahim ba. Malai ce ba haka ba ne. Sai ka bar zunubin, alaman cewa ka yi wa Allah kyakkyawan zato kenan. Dan ka san in ka bar zunubin shine fa mai gafara, zai gafarta maka. Shine mai yafiya fa zai yafe maka. Shine mai rahama fa zai ma rahama. Don yanzu ka bar zunubin, ka tuba, ka koma gare shi. Wa baddala sayyi'ata bil hasana, wanda yayi wa Allah kyakkyawan zato shine wanda ayyukan da ya munana sai ya ƙoƙari ya aiwata ayyuka na ƙwarai, saboda ya yarda da Allah ta'ala ya ce me, innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Ai lokacin da kai kuskure, ka saba wa dokar Allah, ka aiwata zunubi, bayan kana neman gafara, bayan ka tuba, bayan ka daina wannan zunubin, cikin abin da ya kamata ka kyautata shine ka yawaita ayyuka na ƙwarai. In ka yawaita ayyuka na ƙwarai, to su ne za su kankare maka kurakuranka. An fahimci wannan ko? Wannan duk alaman cewa ka yi wa Allah kyakkyawan zato kenan. Me yasa ake kwaɗaitar da wanda bai ma yarda da Allah ya yarda da Allah ba? Ai ya aiwata kaza, ai aiwata kaza. Annabi ya ba mu ka'ida cewa me, al-islamu yajubu ma kana qablahu, at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Duk wannan da kai wa Allah kyakkyawan zato, duk lokacin da ka in dai ka tuba daga zunubi, kaman baka taba yi ba ne, kaman baka taba yi ba ne, haka Allah ta'ala zai kankare maka. Lokacin da Allah ta'ala ya faɗi manyan zunubai, daga ƙarshe sai ke cewa illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai ce mai fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, kan Allah ghafurur rahima. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya bayan Allah ya faɗi manyan zunubai, akwai shirka, akwai kaza, akwai kisan kai da sauransu. Duk wanda ya wannan yalqa athama, zai haɗu da zunubinsa, yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Za a ninka masa azaba a gobe kiyama, kuma ya dawwama a cikinta a matsayin makaskanci. Sai Allah sai ya tokaciya, sai ya ce illa man taba, sai dai fa wanda ya tuba da dukkanin wayannan zunuban, wa amana, ya jaddada imaninsa, ya yi imani da Allah, wa amila amalan saliha, kuma sai bayan ya tuba yanzu sai ya dawo mutum nagari.
Da baya sallah, da ba ruwansa, sai dawo bawan Allah, makarancin Qur'ani da sauransu. Duk wanda ya wannan, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan mutanen ne Allah ta'ala zai musanya munanan ayyukansu su dawo lada. Wasu malaman tafsiri cikin salaf suka ce da za a ce aikin zunubin da ya yi, a ce an ɗaura a sikeli, ya auna, misali ka ce nauyin sikeli 100 ko nauyin sikeli 50 zunubansa, da zaran ya tuba ya zama nagari, ba wai yanzu ayyukan ƙwarai da yake yi zai ta samun lada ba, wa'annan zunuban nauyinsu sai Allah ya mai da su nauyin aikin lada kawai. Ya yi shekara 50 yana ƙarya, ya yi shekara 50 yana sata, ya yi shekara 50 yana kar, sai ya tuba tsakaninsa da Allah, sai ya dawo nagari, ya dawo mutumin kirki, ya dawo mai tsoron Allah, yana ta nadama abin da ya gabata. Wannan zunubin shekara 50 ɗin Allah zai maida masa shi ladan shekara 50. Haka wasu malaman tafsiri suka faɗa. To kaga wannan me zai sa ya tuban? Ai kwaɗayin wannan ɗin ne, ai kyakkyawan zato da yawan Allah ne. To malam ya ce wannan shi ake cewa husnul dhann. Saboda haka wa baddala sayyi'ata bil hasana, ya musanya munanan ayyukan da yake sai ya mai da su ayyuka na ƙwarai. Wastaqbala baqiyata umrihi bil khairi wat ta'a. Allahu akbar. Sai ya ci gaba da sauran rayuwarsa ta hanyar bin Allah, ayyukan alheri da ayyukan lada. Abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata, ya nemi gafarar Allah kuma ya yi wa Allah kyakkyawan zato cewa Allah ya yafe masa. Saboda haka yanzu abin da ya rage ya ci gaba da dagewa da ayyukan ƙwarai. Thumma ahsana dhanna ba'daha. Sannan bayan ya yi duk wannan sai wa Allah kyakkyawan zato, ya riga ya tuba, ya bar zunubi, ya koma ya zama mutumin kirki. Mala ya ce fa hadha huwa husnul dhanni. Mala ya ce wannan shine ainihin abin da ake nufi da me kyakkyawan zato ga Allah. Wal awwalu, amma kaga na farkon nan wanda ya ce wai yayi wa Allah kyakkyawan zato kuma ya ci gaba da yi, ya ce wannan gururu ne, ruduwa ce da abin nan rudani da shedan ya jefa shi a ciki. Wannan ba shi ba ne kayi wa Allah kyakkyawan zato. Ka ci gaba da zunubi ka ce kuma Allah ta'ala ai gafurun ne, wannan shedan ne ya ruɗe ka kawai. Ka shiga cikin rudani ne, yaudara ce ta shedan, wasa da hankali yake ma. Malai ya ce wallahu almusta'an, Allah shine abun neman taimako, Allah ya taimake mu akan wannan. Malam kamar dai mun wajen darasi uku kenan duk akan wannan qadiyyar ko huɗu. Kamar kakkace malam ya tsawaita wannan bayanin, ko ba haka ba? Ya tsawaita. Malam sai ya ce wala tastatil hadha alfasl. Ya kai mai karatu, ya kai almajiri, ya kai mai sauraro, kakka ga cewa wannan fasalin, kakka ga cewa ya yi tsawo da yawa, an daɗe ana ta maganan nan. Ya ce ba haka ba ne. Fa innal hajata ilaihi shadidatun li kulli ahad. Malai ce saboda buƙatar mu ga wannan bayanin wallahi buƙata ce da ta tsananta ga kowa. Kowa ya kamata ya fahimci wannan, saboda shedan ta nan yake fitowa mutane da yawa ba su sani ba. Sai yake cewa fafarriq, haka yake a cikin bugun mafi yawa ko, fafarriq baina husni dhanni billah wa baina al-ghururi bihi. A bugun wasu sai ya zo a haɗe ba shaula, sai ya zo likulli ahadin yufarriqu baina husni dhanni billah wa baina al-ghururi bihi. Duk dai ma'anan zai zo ɗaya. Malam sai yake cewa saboda buƙatuwanmu da musan wannan yana da tsanani, saboda haka ya kai mai sauraro, ya kai bawan Allah, ya kai da kake so ka tsira a gaban Allah gobe kiyama, ka bambance tsakanin yi wa Allah kyakkyawan zato da kuma me, da kuma abin nan ruɗewa ta shedan da yake jefa mutum a ciki. Ka bambance tsakaninsu. Kuma bambancin muna maimaitawa a fili yake. A lokacin da kai kuskure ka tuba ka nemi rahmar Allah, ka yi wa Allah kyakkyawan zato kenan, ka ci gaba da aikin ƙwarai. Allah mai yafiya ne, Allah mai kaza ne. Ai sananne ne a gurin mu ai. Hadisin nan da aka sha karanta mana, hadisin mutumin da ya kashe mutum 90, mutum ɗaya ɗaya har 99, ko ba haka ba? Amma kawai sai ya ji cewa ka ya kamata ya tuba. Me yasa ya je ya kamata ya tuba? Ai yayi wa Allah kyakkyawan zato, ya san ya tuba Allah zai yafe masa ne, duk da cewa ya kashe mutum 99.
Saboda haka sai yake neman taya zai tuba. Ya je ya samu mutane, ya ce su nuna mai malami. To ba su san cewa malami daban, mai malin malin daban ba, malalami daban. Sai haka su sai suka ga wani mai zuhudu kullum yana lazimtan masallaci mai abin nan, sai suka ce ka je ka samu wani. Shi kuma bai da ilimi. Da suka same shi, da ya same shi sai ce ga abin da na aiwata, na kashe mutum ɗaya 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 har guda nawa? 99. Yanzu abin da na zo, shin Allah zai yafe mini? Yana so ya san ya zai wa Allah kyakkyawan zato. Na ce ta ka kashe rai ɗai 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 har 99, kuma ka ce Allah zai yafe maka? Ya ce kai kan ka fi ƙarfin abin da ka aiwata, ya fi ƙarfin Allah ya yafe maka, Allah ba zai yafe maka ba. Ya ce haka ne, Allah ba zai yafe mun ba. Sai ce to shi kenan, tunda Allah ba zai yafe mun ba sai cika ba, sai cika na 100, sai ya kashe shi ma kawai ya cika, ba shi kenan ya kashe 100 daidai ba. Amma zuciyar dai bata ƙyale shi ba, annafsul lawwama. Abin da ya dame shi sai ya sake neman fatawa. To sai aka yi sa'a a na biyu sai aka nuna masa malami wanda ya fahimci addini yake da ilimi. Yace ga abin da na aiwata, na kashe mutum 100, shin Allah zai gafarta mini? Kaga malami ya san Allah, kuma ya san Allah shine gafuru a irin wannan lokacin. Tuba fa mutumin nan ya zo yi, kaga ya san kyakkyawan zato ga Allah. Sai ce ƙwarai kan Allah zai gafarta maka, waye isa ya shiga tsakaninka da Allah ka Allah ya gafarta maka? Ba wanda ya isa ya hana Allah ya gafarta maka. In ka tuba Allah zai gafarta maka. Kuma sai niyya ya je zai tuba, har ƙarshe ya mutu a hanya ya zama ɗan aljanna. Me ya kai shi ga wannan? Ai kyakkyawan zato ne ga Allah. To ka bambance tsakanin kyakkyawan zato da kuma rudi na shedan. Shine kuma ya bakka kana ta zunubin wai ka cewa akan cewa Allah gafurur rahim ne. Wannan kuskure ne. Saboda haka zunubin da kake yi ka daina yi, ka tuba, kakka bari mutuwa ta riske ka da wannan. Bayan ka tuba kuma ka kyautata ayyukanka, da izinin Allah, Allah zai gafarta maka abin da ya gata. Malam sai yake cewa qala Allah ta'ala, a dalili na alqur'ani da ke nuna wa'annan abubuwan da malam ya ta bayani, Allah ta'ala yana mai cewa cikin alqur'ani, innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, da kuma walladina hajaru, wanda suka yi hijira, suka baro inda aka hana su addini, suka koma inda suka samu sararin addini, suka yi hijira daga garin Makka saboda an takura musu, an hana su addini, suka koma Madina don su samu daman yin addini. Wajahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi don ɗaukaka kalimar Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi wannan aikin, ula'ika yarjuna rahmatallah, su ne mutanen da suke kwaɗayin samun rahmar Allah. Ashe waɗanda suka aiwata abin da Allah ya sa su, suka kyautata alaƙa su da Allah, su ne masu kwaɗayin samun rahmar Allah. Ba mai saɓon Allah ba shine zai ce wai Allah gafurur rahim. Ula'ika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah shine mai yawan gafara, shine mai yawan rahma. Kai dai ka aiwata abin da Allah ya ce ka yi. Dama aikinka bai isa ya samun ma gafarar Allah ba, dama aikinka bai isa ya samun ma aljannan Allah ba, amma bisa kyakkyawan zato ka dage ka ci gaba da yi iya iyawanka, kyakkyawan zato ga Allah cewa Allah ta'ala ba zai salwantar da ɗan ƙaramin gudunmawan da nake bayar na tanadawa kaina lahira ba. An fahimci wannan? Mala yake cewa faja'ala haula'i ahlar raja. Allah ta'ala sai ya sanya waɗanda suka aiwata wannan aikin su ne fa mutanen da suke kwaɗayin rahmar Allah. Amma fa lazzalimina walal fasiqin, a inda yake a cikin bugun wasu. Allah bai sanya wai azzalimai da fasikai masu saɓon Allah wai su ne masu kwaɗayin rahmar Allah ba. A'a, in dai kaga kana saɓon Allah to da alaman cewa baka kwaɗayin rahmar Allah kenan. An fahimci wannan? Kaka bari shaidan ya wasa da hankalinka. A wasu bugun lal battalina wal fasiqin, aka yake a bugun wasu ko cewa Allah ta'ala bai sanya wayanda suke kwaɗayin rahmar Allah lalatattu su ne battalin, wanda baya aikata komai. Shi yasa abin nan batala shine Mutum ya zauna bai da sana'a, bai da abin yi, sai dai kawai yana canja inuwa daga wannan inuwan zuwa wannan inuwan. Wannan su ne ake cewa Battalin. Ba fita, kowa na fita da safe ya je sana'a, shi sai dai ya zauna a ƙofar gida. Ya ka kawo mai kunu, an kawo kunun ma ya ce ba su gane, saboda lalatacce kawai. Wannan su ne Battalin. To amma a nan babu yana nufin battalina anil amal, wanda ba sa ba sallah, ba azumi, ba komai. Ba su ne Allah ya ce su suke, ba su ba ne suke kwaɗayin rahmar Allah ba. Balle kuma fasikai masu saɓon Allah, ba wayannan ba ne Allah bai waɗanda suka aiwata ayyukan ƙwarai, suka yi jihadi, suka kyautata, suka aiwata alheri, Allah ya ce su ne masu kwaɗayin rahmar Allah. Allah ya sanya mu cikin su. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala har wa yau ci gaba da cewa a cikin suratul Nahl kenan: Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce thumma, sannan bayan haka, inna rabbaka lilladhina hajaru, Allah Ubangijinka ya kasance ga waɗanda suka yi hijira, suka gudu da addininsu daga Makka zuwa Madina, min ba'di ma futinu, bayan da an fitine su. Wace fitina ce? A lokacin da suke Makka suka yi imani, Ƙuraishawa masu iko, masu ƙarfi suka azabtar da su, suka fitine su, har wasunsu ma suka faɗi kalma munana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal wasu ma sai da aka sa suka faɗi kalimar ridda daga musulunci. Wannan saboda tsananin azabar da aka gana musu, aka fitine su sanadiyan addininsu. Allah ta'ala sai yake cewa amma bayan sun hijira, sun majahadu. Ka duba can sun wannan kuskuren ko kuma sun fada cikin abin da tsanani yasa suka aiwata, wanda ba daidai ba ne da abin da Allah yake so, amma tsanani yasa dole suka yi. Allah ta'ala sai yake cewa bayan haka sun majahadu wa sabaru, suka yi haƙuri, suka dage, suka doge akan bin Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Bayan duk wannan ƙalubalen da suka yi, tunda yanzu sun dage, sun tsaya kan addini, sun doge a kai, Allah ta'ala ya ce Allah mai yawan rahma ne, mai yawan gafara. Kaga an faɗa akan waye? Akan waɗanda suka dage suke ibada. Fa akhbara subhanahu annahu ba'da hadhihi al-ashya, bayan duk abin da suka gabata da suka yi, Allah sai ba mu labari cewa bayan wannan, tunda yanzu sun tsaya suna bin Allah, Allah shine ghafurun rahimun liman fa'alaha. Shi mai rahama ne, mai gafara ne ga wanda ya dage yake bautan Allah. Ba wanda yake saban Allah shi zai ce wa yana neman rahamar Allah ba. An fahimci wannan? Wasu abubuwa za ka ji su kamar almara, kuma duk yana da alaƙa da irin wannan tunani na shedan. In kuka ji audios wasu da ake play na wanda ake communicating da su da wasu bandits ko wanda suka yi kidnapping, kaga suna cewa to ai dai mu mun san Allah ta'ala kaza, Allah ma ya san. Wai su ne wai sai kaga kaman ma wai suna jin cewa abin da suke yi ɗin nan suna da mafita gurin Allah. To irin shi kenan. To saboda haka ba yinda za a yi ka saba wa Allah, ka kashe bayan Allah, ka jefa bayan Allah cikin tashin hankali, kuma wai ka tsauna daji kana tunanin wai kana samun rahamar Allah, ko za kana kiwa Allah kyakkyawan zato za ka samu rahamar Allah. Ba haka ba ne. Sai ka bar kuskuren da kake yi, sai ka bar zunubin da kake aiwatawa. To wannan din abin da ya gabata ka riga ka yi, in ka nemi Allah ya gafarta maka, ya yafe maka kurakuranka, wannan zai sa Allah ta'ala ya gafarta maka, ya yafe maka, kuma ya yi ya maka rahama in ka tsaya kuma ka zama mutumin kirki. An fahimci wannan ko? Allah ta'ala ya samu dace. Mala ya ce faslun alladhina atamadu ala afwillahi fadayya'u amrahu wa nahya. Allah ya ce wannan fasali kuma zai mana bayani akan waɗanda su wai sun dogara ga yafiyar Allah, Allah mai gafara ne, saboda haka sai suka salwantar da umarnin Allah da hannun Allah. Allah ya ce ayi, ba za su yi ba. Saboda me? Saboda Allah afuwun, ai Allah mai yafiya ne. Allah ya ce kakku yi, za su aiwata. Me yasa? Saboda Allah afuwun kawai. Saboda haka su sun dogara cewa tunda Allah mai yafiya ne, ko mai kai ma ba komai. Malam sai ke cewa wa kathirun minal juhali i'tamadu ala rahmatillah. Malam ya ce yana da yawa cikin jahilai.
Wanda suka jahilci haƙiƙanin lamarin addini sun dogara ga rahmar Allah, wa afwihi, sun dogara ga me yafiyar Allah, wa karamihi, sun dogara ga karamcin Allah, cewa Allah karimi ne, fadayya'u amrahu wa nahya, sai suka salwantar da umarnin Allah da hanin Allah. Yana kwance ba zai yi sallah ba, kawai zuciyarsa na nuna masa Allah mai gafara ne. Yana sata yana tunanin ba Allah zai gafarta mini, saboda jahilci. Yace saboda su sun dogara ga wannan, malam ya ce wa nasu annahu shadidul iqab, sai suka manta cewa shi Allah nan fa da suke cewa ghafurur rahim shine fa shadidul iqab, shine mai tsananin uquba, wa annahu la yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Sun manta cewa shi Allah nan fa shine fa azabarsa fa ba mai kauda ita akan mujrimai. Wa man i'tamada ala al'afwi ma'a al-israri ala dhanbi fa huwa kal mu'anid. Duk wanda ya dogara ga cewa Allah mai yafiya ne tare da dogewa akan sabon Allah, mala ya ce wannan kama wanda yake ƙaryata ma bai yarda da Allah ba ne, kamar yana da ja cewa fa Allah ta'ala yana iya masa hukuba. Qala Ma'ruf, ɗaya daga cikin manyan malaman zuhudu, Ma'ruf al-Karkhi ko kuma al-Karkhi, shararre ne cikin ana maganan zuhudu, masu zuhudu, masu abin nan, yana mai cewa raja'uka li rahmati man la tuti'uhu min al-khudlani wal humq. Wai kwaɗayin da kake, kwaɗayin rahaman da kake yi daga wanda baka masa biyayya, ya ce wannan taɓewa ne da kuma wauta. Wanda baka shugabanka ne baka masa biyayya, amma ka ce wai kana kwaɗayin rahamarsa, alaman taɓewa kenan da me da kuma wauta. Saboda haka kana kwaɗayin rahmar Allah amma baka yi wa Allah biyayya. Ma'ruful Karhi yake cewa wannan taɓewa ne da me da wauta. Wa qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suna masu cewa man qata'a udwan minka fi dunya bi sariqati thalathati darahim la ta'man an takuna uqubatuhu fil akhirati nahwa hada. Wanda ya sanya doka, wato Allah kenan, ya ce wanda ya yanke hannunka saboda dirhami 3 da kasata, ko abin nan da kasata, kakka taɓa tunanin ka aminta da uqubarsa a gobe kiyama cewa daidai wannan uqubar zai maka. Ma'ana Allah da Allah da ya sa dokan cewa in ka yi sata a duniyan nan aka kama ka a dokar musulunci ya kai nisabi a yanke maka hannu. To kakka aminta cewa Allah da ya sa wannan dokan a duniya ma kenan dan wannan ya maka, ka ɗauka a gobe kiyama dan wannan ma zai maka. Ai dole kai tunanin abin da yake gobe kiyama ya fi wannan. Wa qila lil Hasan, wasu sun cewa Hasanul Basri, araka tawilul buka, ce na ganka kai kana da tsawon kuka, bi ma'anan ka tsaya kana sallah sai kai ta kuka, sai kai ta kuka, kamar dai abin ya me yasa? Faqala, sai yake cewa akhafu an yatrahani fin nari wala yubali. Ce abin da yasa kaga nake tsawaita kuka, ha ai tsoro nake ji gobe kiyama Allah ya kama ni ya jefa ni a cikin wuta ba tare da ya damu ba. Wannan shi yake bani tsoro. Kaji bayan Allah na ƙwarai ba su miƙe kafa cewa fa ai haba, ai muka ai mun bauta wa Allah, ai mun wuce nan. Suna yi suna tsoro, suna yi suna tsoro ibadan da suke yi. Walladina yutuna ma ata wa qulubuhum madha wajila. Suna abin da Allah ya ce a yi, amma suna tsoron kafa Allah bai karɓa ba, kafa mutum ya aikin banza. Yaushe zaka rudu? Wanda fa ya aikin ƙwarai fa kenan, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ƙiyamun laili, ya yi, ya yi, amma suna tsoro a zukatansu kafa aikin da muka yi aikin banza ne. Wa'annan su ne bayan Allah na gari. To yaushe wa'annan su suka san yafiyar Allah? To yaushe mutum kuma zai saba wa Allah kuma ya sakankance cewa ai Allah mai gafara ne? Wa kana yaqul, Al-Hasan al-Basri ya kasance yakan ce Inna qauman alhatuhum amaniyul maghfira hatta kharaju min ad-dunya bighairi tauba. Yaqulu ahaduhum li'anni uhsinu adh-dhanna bi rabbi wa kadhab law ahsana adh-dhanna la ahsana al-amal. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce wasu mutane zatonsu da begen da suke yi akan gafarar Allah ta shagaltar da su, ta ɗauke hankalinsu, har suka bar duniya ba tare da sun yi tuba ga abubuwan da suke aiwata na zunubi ba. To ai Allah mai gafara ne, shikenan sai suka manta da tuba. Yaqulu ahadum, wani sun su me yake cewa? Bai tuba ba, yana aiwata zunubi, me zai ce? Li'anni uhsinu dhanna bi rabbi, ta ba ni fa na yi wa Allah kyakkyawan zato, na san Allah gafurur rahimu ne. Al-Hasan Basri yake cewa wa kadhab, ya ce wannan maganar tasa ƙarya ne. Law ahsana dhanna la ahsana al-amal, da yayi wa Allah kyakkyawan zato da ya kyautata ayyukansa. Wa sa'ala rajulun lil Hasan, wani mutum ya tambayi Hasan al-Basri, fa qala, sai ya ce masa, ya Aba Sa'id, ya kai Abu Sa'id, kaifa nasna'u bi mujalasati aqwamin yukhawwifunana hatta takadu qulubuna tatir? Cewa kai, ya za mu yi da wasu mutane ne muna zaune da su, kullum su sai razanar da mu suke yi, kullum sai wa'azi, ka ji tsoron Allah, akubar Allah, kullum wa'azi suke mana, har mu kamar zukatanmu za su tashi, bi ma'ana tsoro ya mamaye zukatanmu. Ya za mu yi da irin wannan mutanen? Kamar suna kukan cewa wayannan sun dame mu da wa'azi, ko ba haka ba? Wani baya zuwa masallacin nan, lasfika na kai masa, ba maki shi ma na da irin wannan tunani. Kai masallacin ku kullun lahira lahira, kullun lahira, kullun tsoro, kullun kaza. Wani dan uwa ko kuma wani malamin mu ya kai kamar zai kai shekara ko 7 ko 8 baya a Jos, yana karatun littafin Ahkamul Jana'iz, hukunce-hukunce da ya shafi mai jana'iza na Sheikh Al-Albani, yana darasi a cikin masallaci. To wani cikin wanda suka saba lazimtar masallacin, wata ran sai ya jawo wani abokinsa, irin wanda dai suka shagalta da abubuwan duniya. Cika ce, kai kullum muna cikin abun nan sai ka ce zaka je karatu. Ce wallahi wani karatu, ce zo mu je. Sai ya je. Da ya je ya ga daga farkon majalisi har aka gama duk maganar mutuwa ake yi. To ana karanta Kitabul Jana'iz, to me za a yi? Ai maganar mutuwa ce. Jikinsa ya sanyi, ya koma gida. Kowa shiga da aka zo wannan majalisin ya sake koma, ya ga nafsu she duk ci gaba da bayani akan mutuwa. Ana uku sai wancan din sati na uku ya zai same shi, ba zo mu je, ce kai na ga karatun nan naka kullum akan mutuwa ne, ce kai ƙyale ni baya je. Bai ƙara sati 2 ba ya mutu. Shi mai wannan maganar bai ƙara sati 2 ba Allah ya karɓi ransa. Saboda haka irin wannan sai suka tambayi Hassan al-Basri, ce wasu fa mu kullum tunatar da mu lahira, tsoratar da mu da azabar Allah, ya za mu yi da irin wannan mutanen ne? Faƙala, ku ji abin da Hassan al-Basri yake cewa, wallahi la an tashaba aqwaman yukhawwifunaka hatta tudrika amnan khairun min an tashaba aqwaman yu'minunaka hatta talhaqaka al-makhawif. Ce wallahi ka yi abokantaka da mutanen da za su yi ta baka tsoro, za su yi ta baka tsoro, tsoron nan zai kai ka har ka zo ka samu aminci a gobe kiyama. Wallahi ya fi maka alheri akan mutanen da za su yi ta kwantar maka da hankali, ba matsala ba matsala, a gobe kiyama ka je ka haɗu da musibar da me da zai zama abin da kake tsoro sai ka zo ka haɗu da shi. To ashe lokacin da mutum yake rayuwa a duniya ake tunatar da shi lahira, ana so yi wa Allah kyakkyawan zato ne, kasancewa fa azabar Allah na da tsanani, ba wanda zai ta nuna maka ba komai ba komai Allah gafurur rahim. In ka je ka haɗu da shi a matsayinsa na shadidul iqabi, ya zaka yi? Ba gwanda ka tsorata gobe kiyama ka je ka samu rahamar Allah, ai shine nasara. Allah ta'ala ya samu dace. Malam zai kawo wasu hadisai da suke tabbatar da wannan, cewa Allah ta'ala duk da girman rahmarsa, ka zo ka ga girman azabar Allah, kuma ka zo ka ga yadda Allah ta'ala irin tanadi na azaba da Allah ya yi wa bayinsa. Yaushe mutum zai san Wa'annan hadisan kuma ya zo ya shantake yana sabon Allah, wa yayi wa Allah kyakkyawan. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda lokaci za mu tsaya a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba, da Allah ta'ala ya kai mu. A wasu daga cikin bayan Allah suna bukatan a sa su cikin addu'a. Wasu wance kullum muke karatu da sunan ma ba su jin daɗi. Ala sun rubuto cewa Allah ta'ala ‘yan uwa su roƙa musu Allah, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙa Allah ta'ala ya ba su lafiya. Daga cikin da su ma suka abin nan alaramma na ciki, ko akwai yau ba alaramma. A zai ina dab da masallaci zan yanzu na ga sakonsa cewa baya jin daɗin jikinsa, ya bai iya abin nan ba, ya ɗauka zai iya zuwa ne, ina ganin abin sai ya ɗan tsananta. Muna roƙa Allah ta'ala ya ba su lafiya ga baki ɗaya da masu fama da rashin lafiya cikin al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan yanayi da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala ya kauda mana dukkanin fitintinu. Allah ta'ala ya kauda mana dukkan wata musiba da hali na rashin imani da tausayi. Allah ta'ala ya kauda mana da shi, ya maida mana abin da shi ne alheri da kwanciyar hankali. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alaina musibati ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.